Cikin shawarwari ya zamanto akwai girmamawa ta mataki na koli tsakaninki da mijinki. Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka sha'aninsu a rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Namiji Allah ya sa shi shine jagora, shine mai ɗaukar ragamar rayuwar mace. To cikin abin da mace za ta yi mishi ya samu wannan cikakkiyar jin cewa yana da iko ɗin shine mace ta zamanto tana girmama shi, tana mutunta shi. Muna wata irin rayuwa yanzu mai wahalar gaske, zamananci da baƙin al'adu waɗanda suke na galibi turawan yamma sun shigo cikin zamantakewanmu suna naso a cikinta. Ya sa da dama daga cikin yaran mata gani suke yi mazaje kamar abokanansu ne. Eh, abokin rayuwarki ne, abokin neman aljanna, amma kuma yana da kima, yana da daraja. Lokacin raha da hira da ɗebe kewa da waye da wasa a yi, amma lokacin da kuma yake na a bawa mutum girmansa da mutuncinsa da darajarsa a yi. Kuma wannan ƙarara yake a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalansa. Da Aisha radiyallahu anha ta ba da labarin yadda suke tsere ita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wannan bai sa ta raina sa ba. Dubi nisa da ratan shekaru tsakaninta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dubi girman matsayi da ɗaukakar sha'ani da ɗaukakar daraja tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mijinta ne, su kwana tare su tashi tare, a yi raha, a yi hira, a yi wasa, a ɗebe wa juna kewa, amma kuma ana ganin kima da daraja da mutunci na miji ɗin. Wannan yana daga cikin abubuwan da dama da yake kubcewa mata a cikin rayuwar mu ta yanzu. Kuma wannan yana daga cikin sirrin da ni har yanzu nake da yadda akan cewa yana daga cikin abin da ya sa rayuwar auren iyaye da kakanninmu ta fita mu ƙarko. Duk inda aka ce wannan miji ne a gurin dattijai, in kika kalla daidai da magana idan za a yi mawa miji sai kin gane wannan miji ake mawa magana. Kuma dai ba wai auren ba ne ba a yi, ba zaman ba ne ba ba a yi, ba komi da kike ganin ki yake tsakaninki da mijinki shi ma haka yake tsakaninta da nata mijin, amma tana girmama shi, tana mutunta shi. In gida ya shigo yana magana kai a ƙasa ake amsa mishi cikin dattako da girmamawa. Shi sa sai suka zauna lafiya saboda sun ba ma wa mazajen su hakkin da Allah madaukakin sarki ya shar'anta ko ya farlanta musu.